Sannan idan muka fahimci cewa a cikin halittun nan da Allah subhanahu wataala ya a sama, saman nan aflak ce, wato hanyoyi ne na tafiyar manya-manyan taurari da Ubangiji subhanahu wataala ya halitta, da kowane tauraro ya fi girman duniyar nan da abin da ke cikinta, kuma a cikin wannan falaki yake tafiya, kowanne kuma da inda Allah subhanahu wataala ya tsaga masa, ya datsa masa a cikinsa zai yi tafiya. Kullum fi falakin yasbahun, kowa yana tafiya a cikin falakinsa tun daga lokacin da Allah ya halittar har zuwa yau. Haka za su yi ta tafiya cikin wannan tsari ba tare da canzawa ba. Da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi watsi da su, to da wannan tsarin ya ruguje, da ya lalace, wanda lalacewar wannan shi zai jawo lalacewar saman gaba ɗaya, lalacewar sama kuma lalacewar ƙasa ce. Kamar da Allah zai nuna wannan ikon nashi idan alkiyama ta zo, duk ya tarwatsa abubuwan nan da suke tafiya a sararin samaniya da taurari da komai. Ubangiji subhanahu wataala ya rusa wannan tsarin wanda ɗan adam ya san shi shekaru aru aru tun kafuwar duniya, bai taɓa ganin canji ba koda da rana ɗaya. Idan Allah ya so tayar da duniya duk gaba ɗaya, Ubangiji subhanahu wataala zai canza wannan tsarin, ya kawo wani tsari kuma sabo. Yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ardi was samawat, ranar da Allah zai canza ƙasa ba wannan ƙasar ba, ya canza sama ba wannan saman ba. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala bai taɓa zama gafalalle ba. Gafala shine mutum ya bar abu ya manta da shi, ko saboda wani dalili ko kuma saboda rashin ɗaukan abin da muhimmanci. Ubangiji baya manta komai, iliminsa a kewaye yake da komai, babu abin da Allah subhanahu wata'ala bai san da shi ba, da girmansa da ƙanƙantarsa. Kuma duk wani abu da ka sani, Ubangiji subhanahu wata'ala shi ke kula da shi. Babu wani abu da ba a ƙarƙashin kulawar Ubangiji yake ba, babba ne ko ƙanƙani ne, babba ne ko ƙarami ne, a sama yake ko a ƙasa yake, a fili yake ko a bayyane. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.